Yadda annabi ya addini da shi, shi kadai Allah ya yadda annabi ya hukunci da Alkur'ani. Allah bai yadda annabi ya bi wani littafi ko hukunci da wani littafi ba Qur'ani ba. Dan caye da annabi ittabi, sai ce ma uhiya ilayka min rabbika. Kai annabi ka bi kadai abin da muka yi maka wahayi. Kuma Allah ya ƙara cewa da annabi fastam six, sai ce billazi uhiya ilaika, ka yi riko da abin da muka yi maka wahayi. Wa innahu la zikrul laka, kuma kai annabi Qur'ani ne kadai ambatanka, inji Allah, kuma wali qaumika, kuma da mutanenka. Allah ya ce wa sawfa tusalu, kuma da sannu za a tambaye ku me Qur'ani. Allah bai dai tambaye ka komai ba. Shi yasa Allah ce da annabi fastaqim, sai ce kama umirta, ka tsaya cak inda muka yi maka umarni. Dan haka annabi mai bin umarni ne. Ayar da na kawo waccan ta baya ta isa shaida, ga mai shaida mun samu. Shi ma in ya zo ya kawo mana shaida ko wane ne. Lakinillahu ya shahadu bima anzala ilaika anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadu wa kafa billahi shahida. Allah ga shaidar Allah akan Qur'ani kadai, ba wani littafin. Kuma Allah ya shaida ga ta mun shelanta wa duniya. Qul ayyu shay'in akbaru shahada. Ko na yadda ko baka yadda ba, ko duniya bata yadda ba, to a nemo shaida. Qulillah, shine Allah shahidin baini wa bainakum, zai yi shaida tsakanin mu da ku. Allah annabi Ilayya hazal Qur'an.
Yawa, lokaci yayi. Lokacin ka yayi. Lokacin ka yayi.